Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato kamar yadda kuka sani ne, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habibu Fase. Wato gaskiya fi sabilillahi jama'a, wallahi abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, especially Arewa, wallahi is worse than ever. Saboda gaskiya manyanmu ba su da imani, manyanmu wallahi ba su da tausayi. Ka duba ka gani don Allah don Annabi, irin wani hotuna da yake yawo na almajirai, waɗanda almajirai ne sun fi 1000. Don Allah don Annabi, kamar yadda wannan malamin yake faɗa, yake cewa wallahi wannan bom ne. Lokacin da wannan bom ɗin ya fashe, to wallahi ba wai ku ba ku kaɗai, wallahi sai ya shafi kowa da kake gani a Arewa, ko kuma in ce a Najeriya. Ya kamata, ina gwamnoninmu suke? Ina masu faɗa a ji? Ina masu sarauta? Ina 'yan majalisu? Ina duk waɗansu senators na Najeriya ko na Arewa da zan ce, ina suke? Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Irin abubuwan da kuke yi, wallahi ku ji tsoron Allah. Sai dai kawai ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su Turai su yi karatu, ku bar 'ya'yan talakawa suna cikin wani yanayi, suna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi, wallahi abin da malamin ne yake faɗa gaskiya ne. Kun bar kawai 'ya'yan talakawa cikin garari akan loma tuwo, yara sun fi 1000 suna layi. Wani irin abu ne wannan? Wani irin rayuwa ce wannan saboda Allah da Annabi? Wannan ba rayuwa ba ce. Wallahi masu kuɗi, ku ji tsoron Allah. Ni ina gaya muku ne kawai, ku ji tsoron Allah, ku san abin da za ku yi a kan wannan lamarin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.